وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تحفظنا بها وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Kuma ga shi mun an fara karatu sai ga Maulana Sidi Muhammad Nasir kuma Maulan mu Shehu mu Shalil Harazmi radiyallahu ta'ala anhu da annabi tare da yan zawiya, kuma ina ganin yan Nurul Yakin Foundation, manyan bakin mu na yau, matasan sharifai da suka zo daga cikin gari da kuma Kurna. Ina maraba ne da shugabanmu Alhaji Hamis Ɗanwawo, ɗaya daga cikin iyaye na wannan unguwa mai albarka, da ɗan uwana Saidi Muhammad Al-Amin, Malam Salihu kenan, a Malam Salihu ɗan babanmu Baba Amin, da Malam Iliya, ina yi musu maraba da dukkan yan uwa da suka zo. To alhamdulillah, wani tabaraka ta'ala yake cewa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital wallahu sami'un alim. To wannan aya, Sayyidina Masrur ya tambayi Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, ya ce masa, ka ba mu labarin kissar abin da ya faru da ku a ranar Uhud. Sai ya ce, to ka je ka karanta aya ta 120 cikin suratu Ali Imran, za ka samu labarin abin da ya faru da mu. Ce wannan aya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ya faru ranar Laraba cikin watan Shawwal, 4 ga watan Shawwal, hijirar ma'aikin Allah tana ta shekara 3, ma'ana shekara 3 da hijirar ma'aiki. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin bayan abin da ya faru na Badar, an sani mun yi nasara alhamdulillah. Sai kuma sun suka koma can kufaru Makkata suna ta shirye-shiryen yadda za su zo su ɗauki fansa, musamman ita Hindu matar Abu Sufyan, an kakkashe mata ga wanta, ɗan uwanta an kashe, ga babanta an kashe, ga waye nata an kashe. Duk wanda aka kashe musu yan uwa suka zo suka dinga taro suna ta da hankalin cewa ba su yadda ba sai a ɗau fansa. Suka yi ta shiri. Saboda haka ran wannan Larabar sai ma'aikin Allah ya samu labarin su zo sallallahu alaihi wasallam alaihi. Gashi nan sun zo su 3,000 za su tunkari Madina, suna zaton in sun zo za su mayar da Madina ta zama babu ita. Adalla, me zai faru? Da ya ji labari sai ya kira wasu habbai shi, ku zo mu zauna mai shawara ga abin da yake faruwa, menene shawarar? Nan take sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai yake cewa, rasul munafiqin, shine ra'isul munafiqin, sai yake cewa ai abin da za a yi, ni shawara ta ita ce kawai mu zaman mu a gida, kada mu fita. In mun zauna kowa ya ɗau makamansa, mai kibiya ya ɗauka, mai mashi ya ɗauka, mai takobi, har mata ma da awa su, sai mu hau benaye, mu hau bishiyoyi, mu hau duwar wasu, ba su san Madina ba, sun shigo sai mu ta kashe su daga cikin gidajen mu, ba sai mun fita ba an sami wata damuwa wadda za ta haifar da wato wasu su rasa wasu ba. Sai sa wannan shubuhar ita ce shawararsa. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ji shi, sai waiwaya ya ce akwai wata shawarar bayan wannan? Nan take sai na Ali bin Abi Talib al-Karrar sai ya ce, ai ya Rasulullahi, mu fita kawai mu tunkare su yadda suka shirin yaƙi, kuma mu shirya yaƙi, mu fita mu gamu da su a hanya sai a yaƙi, saboda mu kaɗaitar da Madina da 'ya'yanta da matanta da mutanenmu, ba zai zama sun zo har cikin inda muke ba, kuma wannan shi zai tabbatar da ƙarfin musulunci. Akwai wani ra'ayin bayan wannan? Sai na Hamza bin Abdul Muttalib, Jami'ai Hamza, sai ce, ya Rasulullahi, ba wata shawara ta wuce wannan. Shikenan sai gida ya rabu. Wasu suna ganin kamar wancan shawara ta Abdullahi bin Ubay bin Salul ita za a yi, nan kuma irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar suna tare da shawarar Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza. Bakin Allah bai ce kala ba, sai tashi sai ya shiga ɗakin sa. Ya shiga ɗakin nasa, alhamdulillah, abin abu mai daɗi, ɗakin Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin ya shiga. Dama a nan ya fito, dama ranar kwananta ne alaihi salam radiyallahu ta'ala. Saboda haka da ya shiga sai ya saka kayansa na yaƙi, ya sa kwalkwali, ya sanya riga, ya kawo wata falmara mai baka mai wani ɗuga-ɗugan fari da wani gashi-gashi a jikinta, ya rataye takobinsa, ya ɗauko wani dogon mashi. Da ba ma'aikin Allah ake kwatantawa ba, da sai a ce mashin ya fi ka tsawo kai ne, amma shi Annabi sallallahu alaihi wani abu baya kunsa tsawo. Saboda haka wani dogon mashi ya ɗauko ya riƙe, shikenan ya rataye garkuwarsa a baya. Ya rataye garkuwar, da ya fito Sai aka dinga tintintini, to yaya za a yi, ya za a yi? Shikenan sai suka ce, ya Rasulullahi, me zai hana? Wasu daga ciki suka ce, me zai hana ɗauki wancan shawarar da aka faɗa ɗin a zauna kada a fita, tunda mu ba mu shirya komai ba kuma gashi sun zo. Shikenan sai ke cewa ma kana li nabiyyin idza labisa la'amatuhu an yakhla'aha hatta yaqdi Allahu bainahu wa baina aduwwihi, sallallahu alaihi wasallam. Shi ai ba ni ba, ba a taɓa yin wani annabi ba wanda ya sanya kayan yaƙin sai ya fito wa yaki, kuma sannan ya koma ya cire kayan yaƙin. Ya ce wannan ba sunna annabawa bace ba, sai dai ya fita a buga har Allah ya hukunci a tsakanin abin da Allah yake so, ko dai mu yi nasara a zahiri ko kuma mu yi nasara a baɗini, ma'ana mu shahada kenan. Saboda haka sai kama hanya ya tafi shi kadai, sallallahu alaihi wa sallama. Sai muka bi shi, sahabbai da aka biyo, shikenan kowa sai ya fita a guje. To ya fito da mutum 1000, kila aka ce 50,000, duk ya zo a cikin ruwayar abin da ya faru a ranar Uhud. Ya taho sallallahu alaihi wa sallama har Juma'a, ran Asabar 7 ga wata, kwana 3 a hanya, sai suka sauka a wannan gurin da ake kiransa Uhudu, shine wato wannan dutse wanda alhamdulillah wanda ya je zai gan shi, dutsen Uhudu inda shahidai suke, sai na Hamzatu bin Abu Talib yake kwance a ne. Dutse ne Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Sallallahu alaihi ya ce dutse ne yana son mu muna son sa, dutse mai albarka. Rasulullah sallallahu alaihi ya ce gobe alkiyama ma zai zama a cikin gidana na aljanna. Ya hau kan dutsen sallallahu alaihi wa sallam, sai dutsen ya dinga jijjiga. Wata rana, hadisi yana a cikin Bukhari, yana jijjiga da ma'aikin Allah shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato sai ya ce masa isbut ya Uhud, ya ce ka nutsu ya kai dutsen Uhud. Eh, isbut ya Uhud, ma alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa siddiqun wa shahidain. Yace ba wani ne akan ka ba, shugaban halitta ne, annabin Allah, sai kuma siddiqin sa Abubakar as-Siddiq akbar, sai kuma shahidai guda biyu, Umar, Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Usman. Annabi sallama ya ɗebi tsakon gwani ma a kan dutsen yayi tasbihi, yana dai da abubuwa da yawa. Mahallin shahid dai, a wannan dutsen a nan za a yi wannan mu'arraka ta Uhud. Gaba sallallahu alaihi wasallama sai ce masa, sai ya zo ya zauna a wannan guri. Bayan ya yi nafila, an sa mai da rubuka, sai ya fito, sai ce Abdullahi bin Jubair, ka zo ka hau kan wannan dutsen da rumatu masu jifa da kibiya wanda suka iya harbin kibiya, ku zauna a nan kamar ku 300. Idan kun zauna a nan wajen, kar ku ban nan, kar ku ban nan, ko mun yi nasara ko ma dai wani abu ne yake samun mu na jarabawar Allah, kar ku ban nan. Haka aka yi sallallahu alaihi wa sallam. Sai na Abdullahi bin Jubair ya zauna. Bayan ya zauna ya zazzara tako, sun zauna a cikin dako da wannan kibiyoyi. Shine shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yana jera sahu, yana jera sahu, yana jera sahu, yana jera sahun yaƙi, kuma shine kwamandan yaƙi. Shine Allah yake ce mana wa iz gadawta min ahlika waskur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uskur, ka ambata, ka faɗa, ka tuna, ka ambata musu, ka gaya musu, iz gadawta min ahlika, yayin da kai gaggawa da sassafe ka fito, min ahlika, daga ɗakin sayyidatina Aisha, mai ɗakin ma'aikin Allah. Saboda mu kiyaye matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda yake da magana mara daɗi yanzu dai ga Alƙur'ani yana gaya mana cewa min ahlika, daga ɗakin mai ɗakin ka fito, daga ɗakin matarka, haka Qur'ani ya kira ta da suna. Da wani kuma wanda yake ganin wani abu daban ya zai ce kana sassaukar da muminai maqaidal qital, gurare na yaƙi, ma'ana inda kowa zai zauna. Wa'annan ku tsaya a nan, masu mashi ku koma baya, masu takobi ku zo gaba, ku ku tsare dama, ku ku tsare hagu, ku ku tsare kaza. To wannan shi yake nuna mana gaskiyar wato sidqul qasdi irin na annabawa. Kaga dai yaƙi za a fita, a gida shine imami, in an jima shi ake tambaya ya za a yi da zarafin hukunci. Idan wani abu ya rikice aka rasa yadda za a yi, shi ake tambaya. In sun rasa abin da za su ci ma, shi gurinsa suke towa. In dabino ne ma babu a gidan, in an yi haihuwa ma babu abin hakika, gurinsa ake towa, shugaba ke. Yanzu kuma an fito yaƙi, kan wani ya shirya ya shirya, shine kwamandan yaƙin, ya fara miƙa Allah na tasa rayuwa. Na ga shugabannin yanzu kenan. Shikenan kan shugabancin ka sai daɗi in ya zo, shugabancin ka sai bacci in ya zo, shugabancin ka kawai kai baka san sayyidun nasi khadimuhum, haka manzo Allah ya ce. Duk shugaban mutane to shine shugaban su, shi yake ɗaukar gaban gabara al'amuran ya fita. To shikenan, ina ganin wasu daga cikin wakilan Honorable Yusuf Abdullahi Ata, shigowa za ku ciki ku zo ku zauna. Ai ungo ku aka zo kamar ku ne masu masaukin baki, abin mamaki kun tsaya a baya. Shigowa za ku sai ni Ibrahim kuce gani na kan na. Wallahu sami'un alim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sami'un, yana jin duk abin da kuke faɗa. Wato waccan maganganun na munafukai da.
Suke kukkulla abin da suke so su jefa na tsoro a cikin zukatan muminai, to Allah sami'un, yana ji. Wannan maganganun na Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib da Siddiqul Akbar da Sayyidina Umar da suka goyi da bayan abuta, sami'un, Allah yana ji. Yanzu ma duk maganganun da za a yi nan gaban an yi yaƙin, ko mun yi nasara ko an jarrabe mu, duk wanda zai faɗo ta magana Allah yana ji. Yanzu ma wanda zai faɗo ta muguwar magana ya ce mun fita Uhud ga abin da ya faru dai, Allah yana ji. Kuma akan me za ka yi magana dai, Allah sami'un, yana ji, alimun, kuma masani ne duk abin da kowa yake ciki.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce iz hammat ta'ifatu, iz hammat ta'ifatani. Wato ya Rasulullah, ka tuna har yanzu dai adabi ne akan wancan waskur din wa isga dauta din, ma'ana iska ƙara ambata musu ya Rasulullah, iz hammat ta'ifatani, yayin da wasu jama'a guda biyu suka nufi an tafshala, yanke daga cikin wannan yaƙin, su karkace, su gudu, su yi muku fashal, su karya. Mun fito mu 1000, mutum 300 sun gudu. Wayannan ba wasu ba ne ba, su ne wato Banu Harisata da Banu Salama. Su Banu Salama daga Ausu suke, su kuma Banu Harisata daga Khazraj. To sun fito, a cikinsu akwai shugaban munafukan duniya gaba ɗaya, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul din can wancan da ya ga an rinjaye shi ba makawa sai an taho yaƙin, sai an fito, sai ya ce shi ma a fito da shi. Amma duk da haka hanya sai ya riƙa kitsa musu abubuwa, sai ya kira wancan ya labari da shi, ya ce yanzu kun ga alama wannan yaki za mu za wayannan jama'a tamu za mu iya yakar Qurayshawan can. Qurayshawan can fa zuwa can karan ma fa kawai fa kamar fa a mafarki ne aka ci su wannan yaƙin, ba su ma shirya ba. Yanzu wannan mugun shirin da suka yi, na faji an ce su 100,000 kaza suka mutu. Ya dinga yaɗa ruɗu da shi da yaransa waɗanda suke cewa shi wannan mugun aiki. Kafin ka ce me wannan ya yaɗa ruɗu, ya samu jama'a sai mai yawa. Amma ta'ifatani an tafshara, sai suka so waɗannan jama'a ya taro da su, sai suka ce ai kawai ku zo mu tafi. To me zai faru? Wallahu waliyuhuma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine majibincin al'amuransu, domin Allah ya san ba su fito da niyyar su gudu ba, ba su fito da niyyar su ci amana ma'aikin Allah ba, su fito da niyyar su yi wasa ba, sun fito da su yi mai yaƙi. Saboda haka nan take sai Allah ya sauka musu da nutsuwa, sai suka dawo cikin hayyacinsu, sai suka kyala Abdullahi dan Ubay dan Salul, sai ya zama yayi tafiyarsa da shi da nasa jama'a. To wallahu waliyuhuma kenan. Kaga Allah ya riske su, Allah bai ba su da kawo kansu. Wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Su kan mu'minai, tunda su wa'annan bayan Allah mu'minai ne, to Allah shine majibincin al'amarin su. Kaga sai ya jibinci lamarin nasu, sai ya zama bai bari suka wancan munafikin ba, Ibn Ubay ibn Salul alaihi la'natullah.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Wannan tasiriya ce ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Tasiriya ce Allah yana ba ma'aikin Allah haƙuri. Wani tabaraka wa ta'ala, wato wani abu ne ya faru. Yanzu dai an yi Uhud an gama, za an dawo ma Ubangiji ya karɓi shahidai a cikin mu, saboda dama sahabbai sun ta roƙon shahada nan, sun ta roƙon shahada nan bayan Badar, saboda jin girman shahada da irin matsayin da Allah yake ba shi. Sai Allah ya ce to zan ba ku shahada tunda kuna neman ta. A ai dama shahada abin da Allah zai ba sahabbai ne, domin sun kowa daraja a cikin al'umma. Maulana Shehu Mushi Ali Harazimi radiyallahu ta'ala, Shehu yana gaya mana kullum idan muna karatu, yakan ce duniyan nan ba ta taɓa ganin mutane irin sahabban. An gane me Shehu yake faɗa radiyallahu anhu? Duniya ta wayi gari ta buɗe ido ita duniyar ta ga mazajen da suka samu rabo, suka samu albarka, suka samu alkhairi, kuma masu ɗimbin yawa irin waɗannan sahabban na ma'aiki, wanda har annabawa ma gurin suke dama ba a basu annabtar ba su zama cikin waɗannan sahabban. Duniya ba taɓa ganin irin wannan. To ya Allah zai zama ya ƙyale su bayan ya ce martabobi na daraja a gurin sa huɗu ne? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. To ya zama kenan shahadar sai a bayan sa faɗa ai su suka cancanci shahada. Saboda haka aka yi abin da aka yi, Jarmai Hamza in shahada, Sahabbai suka dinga shahada, aka dinga shahada, aka rubza mu yaƙi, muka yi nasara. Can rundunar da ma'aikin Allah ya bari akan dutse ya ce kar ku motsa. Sai Khalid bin Walid ya yi musu wato ya dabara irin ta yaƙi. Dama ya ce alhamdu gida shi yaƙi kullum ɗan yaudara ne. Da ya kalli cewa bara ya ɗebo runduna ya kewaye ta bayan wannan dutsen na Uhud, idan ya kewayo sai ya shawo kansu, kaga sai ya zama can runduna nan tsakiya, nan bayan runduna, sai ya zama sahabban ma'aikin Allah suna tsakiya. To sai ya jawo mutane kusan ɗaruruwa, yana so ya shawo kansu. Dama ma'aikin Allah ya san haka sallallahu alaihi wasallam, domin dama ita Badar, ita Uhudin gaba ɗaya a tafin hannun sai sallallahu alaihi wasallam. Dama ya ganta a cikin bacci. Kuma dan Allah mu gode wa Allah, har yanzu dai ru'yar da ma'aikin Allah ya ga wannan Uhudin a ɗakin Ummul Mu'minin Sayyida Aisha ya gani. Ala ragmu anfi man an ala ragmu anfi man ankara ko tanliha, duk wanda yake cikin wani mai ake kira abin kurshi a ransa akan Nana Aisha, a ɗakin ta annabi ya ga Uhud, a ɗakin ta manzon Allah ya fito. Yanzu an gaya mana ga lokacin mina alika daga ɗakin ta bayan an gama Uhudin ya koma a ɗakin ta ya zauna ana masa da ake cewa an yi abu mara daɗi jaje. Ya fito masallaci ya zauna, aya ta sauka ta bashi haƙuri, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. A ɗakin Nana Aisha ta sauka. An gama wuri kenan an dawo. Yanzu Allah yana so ya ba mu haƙuri, kada mu ɗauka cewa a can a Badar mun yi nasara, yanzu kuma wani abu ya faru. Abin da ya faru din tsallake shi zan tun da nake ga Malam Abubakar ina ma mu karance wa'annan ayoyin, mu tarihin Uhudin. Amma dai Uhud ba ta da daɗi, amma dai mun yi nasara. An yi abin da aka yi. Su wa'annan sahabbai na kan dutse an jajjefar da wasu dukiyoyi waɗanda wasu daga cikinsu sai suka ce to ai wannan ma mun gama nasara, gashi nan ma wa'annan mutanen mun bi su a wajen sun an kora sun gudu, sun zubar da kayayyakin su, ma mu ɗiba wannan ganima musulunci ce. Dama duk sun kwashe mana kayan mu, sun kwashe mana dukiyoyin mu a Makka zaman da muka yi muka baro Maka. Duk wanda ya hijira an ƙwace dukiyarsa, mun faɗa ranar Badar. To yanzu bara mu ɗebo wannan dukiya. Suka sauka, ya ce musu in ya fa ce kar mu ban nan gurin, ko mun yi nasara ko an yi nasara abu, in kuka saba wa wannan umarnin nasa Allah zai jarabe ba zai yi ba. Ya gaji Allah amna kana kula dole sai yayi. Sai su tafi. Shikenan suka tafi ɗiban kaga da ya waiwaya shi Khalid bin Walid ya ga haka, sai ya ce to abin da za a yi, kun ga yanzu an yi nasara tunda sun bar gurin, yanzu mu hau mu karkashe waɗanda suka rage din, su kuma waɗannan sai mu kwantan ɓauna mu ta kashe su. Haka suka je aka ta kashe waɗannan bayan Allah sabai da suka tafi ɗaukar wannan. Sannan sai ya zama sun mamaye wannan dutsen. Saboda haka rundunar da ya zo ita din sai ya ce to su biyo ta baya, sai a sa sahabban a tsakiya. Sai ya zama gaba sahabbai ne, a wato su Qurayshawa ne kafirai, nan kuma baya kafirai, nan kuma tsakiya musulmi. Shugaban halitta yana cikin. Sai na Ali bin Abi Talib yana cewa da gumurzu ya gumurzu, sai na ga mala'ika Jibril ya sauka da mala'iku guda 2000, sai suka tsaya a gaban ma'aikin Allah. Gumurzu ya gumurzu, sai na ga mala'ika Mika'il ya sauka kuma da mala'ika 2000, sai suka tsaya a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam. A mala'ika 1000. Sai mala'ika Israfil ya sauka kuma sai ya tsaya shi kuma a daman ma'aiki da mala'ika Malikul Maut shi ma sai ya sauka da dubu. Sai suka zama mala'iku 5,000, wanda Allah zai gaya mana cewa in mun yi haƙuri zai karfafe mu da mala'iku har guda kamsatu alafi minal mala'ikati musawwimina musawwimina. To wa'annan mala'iku sai na Ali ya ce ido na na gansu ranar Uhud suna sauka. Amma kun san me yake saukar su? Ba irin yaƙin ba abin da ya faru a Badar ba ne. Suka sauka suka yi ta kashe kafirai. Idan musulmi sahabi ya ɗau mashi ko takobi zai kashe kafiri, sai ya ga kafirin an cire kansa, sai ya ga to me zai yanka ne, ai ya ma mutu wannan, ya aka yaka. Ko ya ɗauki wani zai kama shi, sai ya ga an ɗaura mutumin an buga shi da ƙasa, abin da ya rage shi kuma kawai ya burme shi. To da suka sauka su ba yaƙi suka ba, Allah ne ya kewaye ma'aiki saboda wallahu ya asmuka minan nas. Sharaɗin Allah da ma'aiki shine lallai zai kare shi, ba ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam shugaban musulmi. Duk annabi, duk tarihin annabawan mun duba za mu ga ba annabin da ya taɓa mutuwa ya taɓa yin shahada ranar yaƙi. Annabi baya yin wafati, Allah baya ɗauka in dai sahabi, dai annabi ya fita yaƙi, to ko za a kashe kowa shi dai zai koma gida, Allah zai kiyaye shi ya kare shi. Alƙawarin Allah ne da su, kamar yadda salihan bayi suka ce haka. Kuma duk mutumin da yake la ilaha illallah, in dai zikiri kake, to ba yanda za a yi wannan abu take faɗowa tsawa a raju ko ake cewa tsawon nan, bayan za a faɗowa in dai zikirin Allah kake. A taƙaice dai sai Yaƙi ya lalace, ya rincaɓe, abubuwa suka faru marasa daɗi. Sai shedan Iblis dama ya zo a Badar, ya ga abin ba zai yi ba, ya gudu. Da ya ga abin da yake sauka, sai sake dawowa. Da ya zo, akwai wani lalataccen mutum wanda saboda wulakancinsa a gurin Allah, kamar yadda Allah bai faɗi sunan Namruzu ba a kisar Annabi Ibrahim ko, kuma za mu wulaƙanta shi, ba za mu faɗi sunansa ba saboda wulakancinsa a gurin Allah. Ya shirya yana so zai yi wani mummunan aiki a janabin ma'aikin Allah. Abinda zai faru din ya kusa faruwa. Ƙarshe dai abin da ya faru din ya faru. Duk a tsallake zancen, sai shaitan ya riƙa kururuwa yana ihu, yana gaya wa mutanensu da mutanensa cewa ai wai shugaban halitta ya yi shahada. Saboda haka har suka shigo cikin gurin suna ihu, suna kiran sunan shugaba, suna kiran Abubakar. Bakin Allah yana cikin wani guri kamar rami rami, kamar kogon dutse. Sahabbai sun kewaye shi, ana ta shahada, sun kiyaye janabin inda ma'aikin Allah yake. Sai aka fasa kururuwa, ai Abubakar ma ya shahada, ai Umaru ma ya shahada. Tara hankalinku, abinda ake yi din ba shi da daɗi, ko mun rashin daɗin sa ne sai ku tsaya ku saurara. Kuma sanda ake saurara, dan Allah da Annabi, kowa ya riƙa ji a ransa kamar da shi ake yin abun, yana gaban ma'aiki. Yaya za ka ji? Kamar ya kamata a ce kai ne sahabin nan da ya zo ya yi rumfawa ma'aikin Allah, aka dinga harbinsa da kibiya, sai da aka mai kibiya ta fi 300 a jikinsa. Sai na Abu Dujana, Allah ƙara masa karamar lahira, aka yi shahada. To a taƙaice dai an yi Uhud, yanzu dai mun dawo gida. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mana tunda mun yi shahada to bi haƙuri, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Ai hakika Ubangiji ya ba ku nasara a yaƙin Badar daidai lokacin da kuke azilla. Ba a cewa kaskantattu ba, kaskanci Allah yake nufi ba, ma'ana lokacin kuna yan kaɗan, mu 313 ne, su kuma su nawa muka ce? Mutum 1000. An ji ko? Sannan ba ku da makamai, dama ba shirin yaƙi ku fito yi ba ma. Asali ma abin da ya fito da ku zo ku amshi dukiyar ku da Qurayshawa suka ƙwace mu, su kuma sun fito da kowane irin shiri. Sai Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara, laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Sai ce wa taqullaha la'allakum tashkurun. Ubangiji ya ce ku gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wancan nasarar da ya ba ku a Badar, la'allakum tashkurun. Wa taqullaha, ku ji tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin rayuwar ku zahiran wa batinan, la'allakum tashkurun. Idan kun yi haka, ba shakka Ubangiji zai gode muku.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
إذ تقول للمؤمنين ألم يكفيكم ربكم أن ينزل عليكم، نعم، ألم يكفيكم ربكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Dan Allah ku ji su mutum ba ku ɗauke mu hankali. Yana na sha gaya muku kullum, karatun da muke yana buƙatar tarin hankali da nutsuwa da tunanin abubuwan da ake. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna yayin da kake gaya wa muminai, shin yanzu bai ishe ku ba wannan yaƙin da za mu fita mu 313 nan kuke ganin mu ba mu da yawa, bai ishe ku ba idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karfafe ku da saukar da mala'iku har 3000 wanda za su zo su zama tare da ku su taya ku wannan yaƙin, munzilina, ababen saukarwa daga sama wanda za su zo da me? Da shiri na yaƙi. Ba sauka za su yi irin saukar Uhudu ba, sauka ta yaƙi. Haka ya faru kuwa, amma ba ma 3000 Allah ya saukar ba. Wannan bushara ce ma'aikin Allah yake mana da cewar mu 300, to ga mutum 3000. In su nawa suka fito? In su 1000 ne, ga mala'ika 3000 kai. In su 1000 ne, to yanzu ga mala'ika 3000. Mala'ika ɗaya idan ya ɗauki duniyan nan gaba ɗayanta haka sai ya kifar da ita. Mala'ika ɗaya yanzu idan ya take mutanen Afirka gaba ɗaya da duka ɗaya da tafin fifikensa, sai ya halaka duniyar gaba ɗayanta. To amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce 3000 ma zan sauka muku na wayannan mala'iku. To abin da ya faru a nan sai mu gane ba yaƙi suka yi irin yaƙin ƙarfinsu na zahiri, ƙarfin da suke da shi na wato ainihin jibillar da Allah ya halice su. Kun wancan yaƙin da ai ba zai yi.
Yaƙi ne Allah ya ba su dama suka yi kamar yaƙi irin namu na mutane. An gane ku?
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Ubangiji ya ce bale in tattaku, in tasbiru wa tattaku wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Ubangiji ya ce bale in kun yi haƙuri, bale in tattaku, in tasbiru wa tattaku, idan kun yi haƙuri da bala'in yaƙi da kisan da ake muku da yunwa da kishirwar yaƙi, kun yi haƙuri, kun tsaya akan sabru, wa tattaku, kun tsaya akan takawa, kun ji tsoron Allah, kun bi sharaɗan yaƙi, ba a kashe ƴaƴa yara ƙanana, ba a kashe mata, ba a zuwa a yanyanke da binan mutane ko abincinsu, ba a kunna wa gari wuta, ba a yi kisan gilla, ka kashe mutum ka tsitsinka jikinsa, ba a yi. Sana Abi Talib ya yi haka, inda za mu gane misalin takawa a cikin yaƙi. Wani mutum sai na Ali ya ɗauke shi ya buga shi da ƙasa, zai tsara takobi zai sare mai kai, sai tofa mai miyau. Wani kafiri ya tofa mai miyau, shi kenan sai ya ɗaga shi. Sai suka ce, "Amiral mu'minin, ya muka ka ɗaga shi?" Sai ce, "Abin da ya sa na ɗaga shi, na yi nasara a kansa, zan kashe shi dan Allah. Yanzu kuma sai ya tofa mai miyau, sai na ji to idan na kashe shi yanzu zai iya yiwuwa wata shubha da shiga cikin kisa, kar in riƙa jin na kashe shi ne dan ya ɓata min, ya mun wulaƙanci, ya tofa min miyau. To yanzu bara in ƙyale shi wannan mu haɗu dan Allah, sannan zan kashe shi dan zatin Allah kawai." Sai ya ɗaga shi ya rabu da shi. Sai da suka sake haɗuwa, shikenan sai aika shi lahira. To kaga wannan jin tsoron Allah kenan a cikin yaƙi. Lokacin da Sayyidina sallallahu alaihi wasallam ya fatahu Makka, mun karanta kwana 19 ne, ai ya tura Sayyidina Khalid bin Walid ya ce tafi je buɗe wani gari. Ya ce amma ka je ka isan musu da musulunci, kar ka kashe kowa, kar ka taɓa kowa a cikin su. Sayyidina Khalid ya karɓi wannan alƙawarin na mai. Bayan ya je gaya musu magana, suka gaya mai wata magana, ya ji magana ta mai nauyi, abubuwa suka rincaɓe. Ƙarshe sai ya karkashe wasu daga ciki. Da shugaba ya ji labari sai tura Sayyidina Ali bin Abi Talib, ce ka tafi, ka je ka ƙirga addin wayan da aka kashe nan a biya su. Ya ɗaga hannu ce, "Ubangiji, na kuɓuta daga abin da Khalid dan Walid yayi na kisan wayannan mutanen. Allah, babu ruwa na a ciki, ban ce kashe su ba." Amma saboda abubuwansa da rangwamansa da tausayinsa, da Khalid din ya dawo sai ya neman masa gafarar Ubangiji, ya neman masa afuwar Ubangiji, sannan sai ya ci gaba da tura shi kuma wasu yaƙe-yaƙe, wanda yake nuna cewa Allah ya yafe masa. Wannan yana daga cikin ka'idar yaƙi, a ji tsoron Allah, a kiyaye. Yaƙi na musulunci ba yaƙi ne. To har yanzu ma yaƙin Turawa, walillahi na ga sun kwaikwaya haka. Su ma zaka ji an ce ba a taɓa yara, ba a taɓa mata, ba a buga nukiliya, ba a waye, ba a waye, ba a waye. Ko da dai ba sa kiyaye ka'idar. Ga Falastini nan, mutanen Gaza nan sun na gani wani mai rubutu ya rubuta wani abinci, abin takaici, duniya ta kasa yin maganin Yahudu. Yau ga Yahudawan a Isra'ila sun da Gaza ta zama ya ake kiran wanda ake yanka dabbobi, mahauta, ta koma abatuwa. Har a cikin me ake kiran abin, a what you call it, asibiti, wani asibiti da na gani sun je sun yi ragargaza mugayen makamai na bamabamai, sun kashe bayan Allah wanda suke cikin jiya a halin asibiti. To kaga bale in tasbiru wa tattaku wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce idan kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, idan suka zo muku da gaggawa, suna jin suna da wani shiri, suna so su zo mai latan wahida su halaka ku, to a daidai lokacin Ubangiji zai saukan muku da mala'iku har guda 5,000 masu alama, wanda da an gansu za a gane su, simiyahu fi wujuhihim min asari sujudi, kamar mu. To su ma da tasu simar sai su sauka, mala'ika Jibril yana jagorantar su, sun saka wato ainihin yalar rawani, yana jagorantar su, kuma in an gansu ana ganewa. Amma abin mamaki da za a gane akwai nau'in kashafi a cikin sha'anin wannan addini. Kullum mutane cewa suke ai addini ma sai abin da aka iya aka gani. A yanzu an ce akwai mala'iku, to waye ya je ya gansu? Ai annabawa ne kawai suka gansu, kaza kaza kaza. To Allah yana so ya karɓa annabta, sai ga sai na daina ba mu labari, shi ya ga 5,000 da ta sauka. Yanzu can ba ga sai na Imran bin Hussein ba, ba yana ganin mala'ika ba? Ba ga sayyidina Dihiya ba, ba ya ga mala'ika Jibril ya zo da sifarsa ba? To haka akwai da yawa. Sai ci sai alaihi alayhi salam ce, "Rasulullahi, wani irin halitta ne gashi ne ya zo na sallama da kai a ƙofar gida, ban taba ganin mutum irin wannan ba."
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ke ma kin gan shi ne? Ce eh. Ce ai Jibril ne. Sayyidina Ummu Safi, Sayyidina Ummu Salama ya zo yana gaya masa labarin ubangijinsa. Ya ce, Rasulullahi, na ga ka tsaya da wata halitta nan wajen, ni ban taɓa ganin irin wannan halitta ba, wannan wane ne wannan? Ke ma kin gan shi ne? Ce na gan shi ya Rasulullahi, malaika Jibril. Saboda haka akwai mala'iku, ba sai abin da kake gani ko ka iya ka sani a iya physical appearance ɗinka ba ne da yake zama addini ba. Akwai abubuwa material wanda suke koyayyu, dole ka imani da su, suna daga cikin guyubat na.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
To Ubangiji ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to kabba ku dogara da saukar da mala'iku da nemi mala'ika 5,000 ana ganin an yi nasara. A'a, ba na saukar da mala'iku ba ne ba dan ya zama ba wanda zai iya yin nasara a yaƙin a cikin ku ba, sai na karfafe ku da mala'iku ba. Ban saukar da su dan ya zama ku ba za ku iya, ba zan iya ba da nasara a tafin ku kadai ba sai da mala'iku ba, dan wannan ba ne. Ban kuma saukar da su ba dan ya zama sai su mala'ikun ne za su iya samar da nasara ba, ba dan wannan ba ne. In Allah ya ga dama sai ya saukar da mala'iku, sai ya bar mutum 313 da su yi nasara akan wa'ancan mutum 1000 ɗin, komun makamin su, komun ƙarfin su. In kuma Allah ya ga dama sai ya saukar da mala'iku, da zai yi mukaddara sai ya saukar da mala'iku kuma ya zama ba a samu nasarar da ake nema din bai zama ya ga nasarar ga mala'ikun a Uhudu, duk da an ce ba su yaƙin ba ko, to mukaddara ma sun yi yaƙin, nasarar dai a hannun Allah take, sai ya ga dama zai bayar da ita. Saboda haka Allah dan ya mayar da zukatan mu zuwa gare shi, mu yadda lamari shi yake bayarwa, ba wanda yake iya yi ko ya hana ko ya samar ko ya rasar ko ya raya ko ya kashe in ba Allah ba tabaraka ta'ala. Sai ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasarar da kuka samu a Badar nan ba ta same ku ba face daga ni Ubangiji tabaraka ta'ala al-azizu, wayayyen sarki, al-hakimu, gwani a cikin hukuncinsa. Na'am.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Yaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khasirin kha'ibin, fayanqalibu kha'ibin. Ubangiji ta'ala ya ce na yi muku haka ne, wato dalilin wannan zancen da Allah ya mana wannan ayar, ai ban manta ba, sun fita yaƙin Badar ne ba da niyyar yaki. Labari ne zo shugaban sallama ga Qurayshawa nan sun ba Abu Sufyan dukiyoyinsu, sun taho daga wajen hanyar Sham, sun taho da dukiya mai yawa. Sai ma'aikin Allah ce shikenan, sun kwakwace mana dukiyoyinmu a Maka, mun yi hijira, sun cinye duk dukiyoyinmu, sun kwakwace gidajen mutanenmu. Ko da wannan abin da suka ɗauko ɗin ba zai isa mu mayar da abin da suka amshe mana ba, to ga shawara, mu tafi mu karɓi wannan, mun karɓa sai mu zo mu karɓi mutanen mu, musulunci ya ƙara ƙarfi. Kaga fita suka yi su karɓo haƙƙin su ba yaƙi ba. Su kuma can da Abu Sufyan ne wata bayan ruwan Maliya, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya tafi da dukiya ya sha. Sai ya tura wani mutum a cikin su ya ce ka je ka gaya musu cewa Qurayshawa su yo dandazo su fito. Ya faɗi shugaban sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya fito da runduna, gashi nan zai karɓa duk dukiyoyin nan nasu gaba ɗaya kuma ya kashe su. Ya tafi ya dinga yaɗa ruɗu. Domin dai wannan ta wuce yanzu, sai Allah ya sa duk wani kafiri da yake jin mai tashin karin hanci ne shi a musulunci, mai faɗin rai, mai jin izza, wanda ya damu musulunci, ubansu wanda ya fi kowa lalata, Abu Jahal ya fito, su Umayyatu sun fito, su Asi sun fito, can Walid wani ne Umayyatu bin Walid, gashi nan duk sun fito ne wayannan dandazon mutum 70 din da aka shi. Dama sai da tun nisa'il alamin az-Zahra alaihi salatu wassalam ta gaya musu ran da shugaban halitta Isu Juda suka ɗauko tumbin raƙumi suka ɗora mai a bayansa, suka zara takobi. Abu Jahal ya ce duk wanda ya sa wancan tumbin raƙumin a bayan ma'aikin Allah zai ba shi kaza. Kuma ya zara takobi ce ya ga wanda zai zo ya hana haka. Allah yana so ya nuna girman yar ma'aikin Allah, ya nuna ita kadai duniya ce, ita kadai wato ta ɗauke asirin mazaje da ba a tunani. Ta fito ranta a ɓace, ta kauda wannan ƙazarar, ta sa ruwa ta wanke mai bayan sa, yana sujuda shi kuma bai tashi ba.
Ce wallahi ina muku gatsi, duk wannan da kuka wannan abin da kuke gani duk sai ya yanka ku gaba ɗayan ku, wanda zai kai labari a cikin to shine liyaqta tarafan min alladhina kafaru. Su wa'annan kafiran sai da Allah ya fito da su duka, sai Allah ya yanke bayan su gaba ɗaya. Tun da ya halaka su, akwai shegen da zai ƙara koma ya ce zai je kafa wani kafirci? Tun da aka yi Badar fa shikenan musulmi muka samu nasara. Tun da aka yi Badar musulunci ya kafa. Tun da aka yi Badar wannan addinin ya ginu. Saboda duk wani lalatacce da wanda yake ɗaukar ɗawainiyar yaɗa kafirci da masu ciyar da dukiyoyinsu da wanda yake jin cewa in dai yana nan, akwai wanda ya ce aruni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai manajan manajan min in na jauta manajan jauta in na aka yi ba wasu maganin ba su ba. Ya ɗauki doki da ya zo ma'aikin Allah ya kashe shi. Aka tafi can an bar Abu Lahabin a gida, shi ma da ya koma kwana 15 ya kashe shi. Wani ɗan uwansa kafiri Umayyatu shi ma ake ce masa, shi ma ya zauna aka saukan masa da janti zazzafan zazzaɓi, shi ma aka kashe shi. To bayan an gabar Badar, dawowa aka yi aka duba ma su kafiran da suke wato ta da karan hanci akan musulunci ma, aka rasa ma wanda ma zai iya tsayawa ya ce shi yau kafirin da ya kai ya kawo ne wanda zai shirya yaƙin da zai zo a yaki makin Allah. Saboda haka ba su da sauran katakus. Yanzu sai Abu Sufyanu ne shine shugaban Maka, sai suka taho gurinsa, shi kuma suna son ya zo ya dafa musu a cikin a zo a ci gaba da shirin yanda za a zo a ɗauki fansa. Shi kuma Allah yana so zai wani abu, ya ce to kai bara in raya ka dan an gama yaƙin a hannunka da ƙarshen jefa musulunci. Ya ka da rabba min alladhina kafaru. To Allah tabaraka ta'ala ya yanke bayan su, aw yubituhum, ko kuma ubangiji yana nufin wato ainihin ya rubza su ya zamanto ba su nasara a yaƙi ba, da yanka libu na sai su koma gidajensu ababen taɓewa, ababen taɓarwa, har sai da aka kai matayensu sun zo suna musu buɗa ta baƙin ciki, suna ɗebo ruwan kulli suna zuba musu aka, suna cewa ku dai Allah wajaran ku take. Sai an karanta nasabar mutum tukunna yana jin shi ba Quraishi ne, kaza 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 kaza. Karshe kawai sai mace ta zuba masa ne ruwan kulli aka, kuma ta ce ba zan dafa ma abinci ba, baka da wani amfani, ta soro ne kai, baka da wani tasiri. Su musu wulakanci. Saboda haka suka koma ka'ibi da ababen tabarwa. Akwai wata kasuwa da suke zama su sha giya su lalata, sai da ya kasance ba wanda zai iya zuwa kasuwa, sai suka koma can bayan gari. Saboda su kuma matan sun ɗauko ababen kiɗa da zabiyoyi irin masu muryar nan car kamar me, suna ta buɗa, suna musu lalata, suna musu zambo. To saboda haka shine fa aka ce to ai ba sauran bacci. Kai da kaje gida ya mata ka ce ai ta ce ba ta sake da shi ba, ai ba ta ƙara yadda da shi sai an ɗauko fansa. To suka ci wannan abubuwan, ita can Hindu ba wanka, ba ƙara zama a inuwa, ba kaza ba kaza, ta tadawa Abu Sufyan hankali, hankalinsa a tashe. To haka dai, to shine suka haɗu a suka shirya wannan kudu. To shine dai fayan kalibu ra'ibin, shine suka koma suna masu daɗi.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Ita ma wannan ayar tana da asbabun nuzuli da yawa, amma dai abin da ya fi inganta wanda jumhurin mufassirin suka tafi akai shine bayan abin da ya faru, shi wancan lalataccen da ban faɗi sunansa ba, ya yi abin da ya yi wa janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama an jina ta fuskar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce kaifa yuflihu qauman khadabu wajha nabiyyahu, yaya mutane za su samu rabo, waɗannan mutane da za su rabauta bayan sun cakuɗa fuskar annabinsu da ci an karya ruba'insa sallallahu alaihi wa sallama, abubuwa marasa daɗi sun faru, sai ya yi musu addu'a mara daɗi. Can kuma akwai wasu su huɗu su ma ko su bakwai suka damu musulunci, ya tsaya a kunutinsa ya yi musu addu'a irin wannan addu'a da yawa wa'annan lalatattun mutane. To shi ne sai Allah tabaraka ta'ala sai ya riske shi, ya maza ya riske shi a cikin addu'ar tasa. Ba maza ta gaggawa ba, shi Allah baya gaggawa, Allah ba mutum ba ne. Aka ce maza kamar mutum ya An gane me nake nufi? Sai Allah ya riske shi kafin dama haka sunnan Allah take da mai. Kaga can lokacin da yake so a canza mai alƙibla daga Baitul Maqdisi a koma Kaaba, sai ya ce da ya yi ne kan nara taqalluba wajhika fi samai falam nuwalli laka qiblatan tardiha. To kaga bai tambaya bai, Allah ya nuna ya canza masa. To yanzu nan ma kan yayi addu'ar da yake so yi din, sai Allah ya ce laysa laka min al-amr shay, ba ruwanka a cikin wannan lamarin, barni da su, ba sai ka ce komai ba, bari. Au ya tuba alaihim, ko Allah ya musu gafara. Au din ba ma'anar ko Allah ya musu bane, a'a, ba ruwanka da lamarin su, ƙyale su. Ko Allah ya karɓi tubansu in sun tuba ma, au yu'azzibahum, ko Allah ya karɓi tubansu ya musu azaba, fa innahum zalimun. Su dai wa'annan mutane sunan su azzalimai. Allah ba ka gane karatun sosai da Allah yake cewa fa shine mu gane, ba dai sun cakuɗa fuskar ka da jini ba, ba dai sun iya suka yi maka haka ba, kar ka ce komai, ko su tuba. Ba sun shiga addini ba kenan har suna tuba, ko kar su tuba, ni dai abin da na tanadar musu shine bakar azaba, domin su waɗannan mutane su masu azabi. Ba yanda za a yi a haƙƙin annabi ya tambayi Allah ya ce yaya za a yi waɗannan mutanen, ta ya za a yi waɗannan mutanen sarauta bayan sun cakuɗa fuskata da jini, kuma sannan in an jima cewa waɗannan mutane wasu musulunta Allah ya yi musu musu wannan, tunda har wata kaddara, bakar kaddara ta kaddara musu suka yi haka, har wata kaddara ta kaddara musu suka iya su samar da wani abu mara kyau a janabinsa, to da ba wanda shiga aljanna ce su ba tuba ba ko mai sai wataƙila za a ji na saba malaman tafsiri da yawa, kuma ga su imam suna zama, sai a yi haƙuri, sai a yi haƙuri. Da ba dan sai yana nan ba da sai mu zauna mu warware wannan zancen. Dan Allah da annabi a daina fassarawa cewar wai sun tuba daga baya an fitar da masu sallah cikin su, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi duk kaddarar da ta sa Allah ya kadarta wa wani ya ɗau wani marmara har ya ce fuskar ma'aiki ya karya rubayin annabi, wallahi babu istighfar da zai karɓe shi a gurin Allah.
Babu, babu.
Ba la ilaha illallah da zai faɗa Allah ya karɓe shi.
Babu.
Rashin gane ma me ake nufi da manzo Allah kai sa wasu mutane suke tunanin ba ai sun tuba, wai Allah ya fitar da wasu mutane. Allah ya kira annabi ba, Allah ya kira annabi ba dai ya kaddara za a yi wani mutum lalatacce ba sunansa wane har ya iya yi wannan abin. A to shikenan, shi ai ya gama. Fa ya wai haman kanat Muhammad kasmuhu la da yau hashirin min al-insi wal jinni wal washi. Ba ka ce ba ya faɗa ba. To ai zo lahira za a fasa nuna wannan fim din ne na Uhud. Ce ma su ba za a nuno fim din Uhud ba, ba za a nuno wannan abin da ya faru da ma'aiki ba. Kuma an jima sai duk mu gani gashi nan shine wancan mutumin da ya kaza din, ga kazan mun gani, kuma sai a ce shiga aljanna. Ba haka Allah yake da annabi da Allah ma qadarullah haka kadari ba na nan cewa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء والله غفور رحيم، والله غفور رحيم. Shikenan. Amma fi samawati da abin da yake cikin sammai wa ma fil ardi lillahi sun tabbata ga Allah mulkan wa khalqan wa abida. Yaghfiru liman yasha, yana gafartawa wanda ya so a cikin bayinsa, wanda ya aikin alkhairi, ya yi imani, ya nemi gafara. Idan kai tuntuɓe sai Allah ya gafartawa wa ya ce man yasha, wanda ya so. Saboda haka ko yanzu ma idan kai wa Allah zunubi, ka aikata wani abu da baya da kyau, sai ka ƙari istighfarin ka, sai ya ce a'a, baka cikin man yasha ɗin nan, sai ya ma azaba. Liman ba haka ba ne? Haka ne ba ka Allah ba kun da Allah ba zai karɓi tuban su ba. Ba ya ce wasu sun yi istighfari har so 70 ba ma in ka nemo musu gafara ba. Wasu kusan da suka yi rashin mutunci a janabinsa cewa yayi wallahi ko ka neman musu gafara a guri na so 70, ni dai ni ne Allah ba zan yafe musu ba. Ba fa nasu istighfarin ba, istighfarin shugaban da kansa ya zauna ya ta yi sau 70 yana Allah gafartawa ne. Ya ce kai naka za ka nemi gafara, ni kuma nawa shine in ce ba zan gafarta musu ba, saboda bai sun maka ba daidai ba, ni kuma in ban kishin ka ba to wa zai kishin ka? Sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam ala to balle wancan da sai kina ga mana balle wancan ba an gane gaskiya kuwa ruba'in ma'aikin Allah ba sai kariya.
An gane me suka yi kuwa? Majaujawa ba suka sa ta makale a cikin bakin shugaban halittar sallama, garin fito ita sai aka cire haƙoransa. An gane me suka yi kuwa? Fasawa ma'aikin Allah goshi ba suka yi, jini ya riƙa zuba. Ubangiji ya ce a Jibril, ka tafi ka sauka a bayan ƙasa, gawa da can, idan ka bari jinin sa ya ɗiga a bayan ƙasa, zan shafe ka daga cikin mala'iku gaba ɗaya. Ba a ga jinin ba, Jibril ya tarba jinin, ya shanye jinin. Haka sai na Muhammadu Baqir ya gaya masa, mun yarda da abin da ya faru. Ƙarshen abin da zai faru bayan an yi wannan an gama, sai na Hassanu ya kalli ma'aikin Allah ya ce, wallahi ya Rasulullah, Allah bai yi kyakkyawan mutum halitta irin ka ba, amma mamakin an karya rubaƙin nan naka, mamakin wannan taban da yake goshinka, sai na ga ya ƙara wa fuska ka kyau, ta fi yanda muka saba samun ta a da. Kai ka ji ciwo kuwa ko riƙe fita ga yanda zai. To yanzu a cikin an ƙara wa fuskar kyau, shi gurin da ya yi ciwon ya.